Sauti na 25, tarbiyyar yara, da yake zuwa muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Uslubi na uku shine yabo ko zargi. Idan ana yaban mutum kan abubuwan alheri da yake yi, ana ƙara masa ƙarfi ne. Amma idan ba a yabansa, ana daskare shi ne, ana sandarar da shi. Baya dacewa ya zamanto duk sanda abin suka suka, in yi abin yabo a shiru. Mafi haɗari shine yaban ɗaya daga cikin yara ko da yaushe da kushe saura. Haɗari yana cikin yaban ɗaya ba tare da yaban sauran ba, balantana kuma ya kai ga yaban ɗayan da kushe sauran. Wannan aikin daidai yake da motsa baƙin cikinsu da mugun ƙullinsu akan wanda ake yabo. Ba komai yake kaiwa ba sai haifar da gaba tsakanin yara da rashin jituwa. Kuma zai iya yiwa suna yara abin yake fitowa, amma in sun girma abin ya fito a aikace, wanda zai kai ga mummunan tasiri na rashin haɗin kai da taimakon juna a tsakaninsu. Wani yakan ce ba wane ba ne, to shi kenan magani ya zai yi, musamman ma in su sun samu yalwa shi ba shi da ita. Sannan za mu ga irin waɗannan yaran suna jiran wani babban bala'i ya faɗa masa su yi dariya. Ko ya wani mummunan aiki zai ci to gashi ba wane ba ne da ake cewa kaza, to ga wanan nan. Saboda haka manya su kula sosai da abin da suke magana a kai na yabo ko zargi. Yabon nan an fi son na sama yi wa na ƙasa, manya su yi wa ƙanana, domin kada ya zamanto a matsayin bambaɗanci. Uba ya yabi ɗansa ko ‘yarsa, uwa ta yabi ɗanta ko ‘yarta idan sun kasance sun kyautata. Idan ya zamanto dole ne a yabe su, to a keɓance su gefe, a same su a ce musu, wane kai abin da kai na ji daɗi, ga ma wata kyauta, amma kada ka gaya kowa. Na ji daɗin abin da kake yi, Allah ya saka maka da alheri, a ci gaba da yi, Allah ya karfafe ka. Ya san ba a gaban sauran ba ne, sannan saura ma ba a gabansu ba ne, balantana ya zamanto su ringa jin cewa kullum wani ake yabo ba a yabon mu. Hakanan ma idan za a zargi yaro, za a yi mishi faɗa, ya fi kyau a keɓe shi gefe, a ce wance ko wane ka yi kaza, kin yi kaza, ba kyau, ga natijarsa, ga mummunan sakamakonsa. Wannan yana da tasiri sosai wajen tarbiyyar yara. Suka mai tsanani da faɗa mai tsanani gaban saura tawaya ce da nukusani ga yaro, sai dai idan ya kai ga an fahimci in ba an yi haka ba zai gyaru ba. Wannan kuma yana ga ɗaiɗaiku ne daga cikinsu, ba dukansu ba. Abu na huɗu shine ƙauna da soyayya. Nuna ƙauna, nuna soyayya babban sinadari ne wajen ci gaban rayuwar yaro da tarbiyyarsa. Nuna masa ƙauna mun riga mun yi bayaninsa, ba za mu tsawaita ba. Kuma tunda a gabatarwa a wajen masuliyar sanya tausayi mun riga mun gabatar da cewa kada ya zamanto ya wuce gona da iri, ta yadda hatta laifinsa zai zamanto kyakkyawa. Wannan shine ainihin rusa tarbiyyarsa. Sau da haka a yi hattara da irin wannan. Nuna tausayi da jin kai ga yara babban dalili ne na mallakarsu, kuma babban dalili na mallakar girmansu. Nuna ƙeƙashewar zuciya da takura yara babban dalili ne na nisanta da gare su, babban dalili ne da zai sanya su nisanta daga mutum. Akwai mutumin da in yara sun gan shi za su watse, ba sa sanin alherinsa sai dai sharrinsa. Akwai matar da da'ima in ta ga yara sai dai ta aike su, hatta da wuraren da iyayensu ba su aiken sai ta nemi ta tura su, amma ba sa ganin alherin ta ko sau ɗaya, sai zamanto sun kyamace ta, sun nisance ta. Haka ma manyan mutane da yawa da na sani wanda ba abin da ya sani sai kyarar yara da ya musu faɗa. Wani lokaci ma suna wasan ƙwallo sai ya ɗauke ƙwallon ya shiga da ita gida, shikenan sai ka ji yara sun yi tsit. Da ya ba da baya sun fara tsinewa da zagi, wane kaza, wane kaza. Da haka nan za ka ga bakinsu mai tsarki wanda yake ba sa saban Allah da shi ya zamanto mummunan tabo a jikin wancan mutumin mai munanan halaye, ya zamanto sanadiyar rushewarsa da faɗuwarsa warwas.
Tun lokacin haihuwar yara suna buƙatar soyayya da ƙauna mai tsanani. Tana tsanani tun daga haihuwarsu har zuwa shekara 2, tsananin da ba shi da misali. Ana son matuƙar sallamawa ga yara wajen nuna masu so da kuma ƙauna da tausayawa da tausasawa. Watanni na 6 har zuwa na shekara 1 da suka fara fahimtar wani abu, babban sinadari ne na su gansu a cikin soyayya da ƙauna da ba ta da misali. Hakanan lamarin ya kamata ya kasance har girmansu. Kada iyaye su yi abin da za su sa yara su ringa ƙyamatar su suna nisantar su, balantana su yi abin da yara zai zamanto suna saba musu. Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, yana cewa Allah ya la'anci mahaifa da suka tilasta 'ya'yansu ƙin yin biyayya gare su. Wani lokaci halin iyaye kan kai yayi munin da hatta da yaransu za su guje su, har ya zamanto sun kai matakin saba umarninsu. Abu na biyar, ba yaro tarbiyya ta addini tare da ilimin da ake bashi. Wannan shine usulubin daidai. Bai yiwa babban hadafi ya zamanto a sa yaro firamare mai kyau, sakandare mai kyau, jami'a mai kyau, amma ba a kula da janibin tarbiyyarsa ba. Sai ya taso ya zama guba ga iyaye, ya zamanto baya tausayinsu, ya zamanto baya rusuna musu, ya zamanto baya jin maganarsu. Tambayi waɗanda suka samu kashe dukiyarsu ga 'ya'yansu wajen ba su ilimi, amma suka zafafa musu rayuwa da rashin tarbiyyar suka ji ɗacinta. A rufe ido a tarbiyyantar da yara, kada a ji ɗacin yi musu faɗa ko ɗora su kan tarbiyya. Idan ka ji ɗacin yi musu faɗa da yi musu tarbiyya, to lallai kuwa za ku ji ɗacin, za ku ji mummunan ɗaci mafi muni yayin da suke saba muku lokacin da kuma kun girma sun taso ba su da tarbiyya. Abu na shida, tarbiyyar yaro ta zamanto bisa asasin gaskiya ba bisa asasin dan suna jin tsoron ku ba. Idan ya zamanto dan suna jin tsoron ku ne, zai zama kamar alaƙa ce ta shugabannin ƙasa ko kwamandanjin sojoji da watanen da suke jagoranta don yaƙi, ko kuma kwamandoji da al'umma da suke jin tsoronsu saboda gudun kar su zalunce su. Wannan ba ƙwarewa ba ce, ba kuma birgewa ba ce. Baka birge ba don kana cewa ni yaro ya isa ya mun wasa, ya ji jikinsa kuwa, kai yaro ma ya isa kaza. Wannan ba birgewa ba ce, wannan rauni ne. Wannan jahilcinka kake fitowa da shi fili mutane suna ji. Kada ka ce yaro bai isa ba, kana nufin saboda za ka azabtar, za ka yi duka, za ka yi kaza. Wannan yana nufin rarrauna ne kai, ba kowa ne ba kai sai wanda yake na da wauta da zuciya marar lafiya da kuma jijiyoyi da suka yi rauni suka yi sanyi ba su da ƙwari. Ba ka da gwaninta ko kaɗan a cikin wannan kalami naka. Gwaninta shine a ga yara suna son ka, suna ƙaunarka, kana ƙaunar su. Ka shiga zuciyarsu, sun shiga zuciyarka. Hawayen rahama suna fitowa daga idanunka, suna fitowa daga idanunsu saboda shauƙin juna. Wannan shine gwarzo, wannan shine gwani. Ba mai cewa yaro dan kaza, dan kaza kaza, kai yaro kaza kaza, kana mai zazzare ido. Wannan ba gwaninta ba ce. Wannan sunan ta wauta, sunan ta rauni, sunan ta jahilci, sunan ta ma rashin tarbiyya. Wannan ga malamin makaranta ne da ɗalibansa, ko ga iyaye ne ga yaransu, ko ga shugabanni da mabiyansu. Mun san maganan nan ta ɗaya daga cikin sarkin Rumawa da yake cewa su ƙi da sharɗinsa ji tsoro na. Wannan fomula ce ta rarraunan mutum marar tunani wanda yake wawa. Su ƙi ni da sharɗinsa ji tsoro na. Bai damu ba al'umma ta ƙi shi, amma dai ta ji tsoronsa. Idan ta gan shi kafaɗinta suna rorowa saboda firgici, domin yanzu nan ya ba da umarni a fille kan mutum. Yawan fusata da zalunci baya kaiwa komai sai ga mummunan natija. Saboda haka wannan lamari muhimmi ne, a yi gaskiya tare da yara. Idan an yi musu alkawari a cika, kada a yi musu alkawarin da ba za a iya cikawa ba, ko a yi musu alkawarin ƙarya. Ɗora tarbiyyar yara bisa asasin ikhlasi da gaskiya, da abin da zai yiwu ya yiwu, abin da ba zai yi ba ba zai yi ba, muhimmi ne sosai. Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa idan kuka yi wa yara alkawari ku cika, domin suna ganin ku ne kuke arzuta su. Allah subhanahu wa ta'ala baya fushi ga wani abu irin fushin da yake yi Na saba alkawarin mata da yara. Fi Zillal Islam, shafi na 112. A wata ruwaya da gare shi yana cewa wanda yake da yara ya yi yarinta tare da su, mana ya sanya kansa kamar su, ya yi wasa da su, ya yi musu gaskiya, ya kula da su, ya muhimmantar da wasanninsu da sauran abubuwan nishaɗinsu na tarbiyya da ilimi, da sauran abubuwan nishaɗinsu da tarbiyyarsu da ilimi, kamar yadda ya zo a cikin Alwasa'il. Abu na bakwai shine barin yaro ya zaɓi hanyar da zai yi ayyukansa da kansa. Muhimmi shine kai ka tsara wa yaro dokoki da sharuɗa, amma kada ka ce masa ga yanda zai yi su, sai dai idan shine tambaya yana so ka nuna masa hanya, domin yara suna da zamani ba zamaninmu ba, suna da lokaci ba lokacinmu ba. Shi yasa Amirul Mominin Imam Ali, aminci Allah tabbata gare shi, yake cewa kada ku tilasta 'ya'yanku akan halayenku, domin su an halicce su ba a zamaninku ba. Abin da yake nufi ma'ana usulobinku ya kasance suna da hali nagari, ya kasance mutane nagari, amma wani usulobi ne suke bi, wani usulobi suke bi na rayuwa, wannan muhimmi ne sosai. Idan suka zaɓi hanya sai ku sa ido, idan hanyar ta zamanto sun ci nasara sai ku yaba musu, idan sun dabirce ko sun samu hanyar ta cije musu sai ku warware musu al'amuran da suke ciki. Haka ya kamata ku yi musu. Idan kuka ce sai kun sa musu hannu a komai, to za ku yi kama da filfiluwa da take neman fita daga kwasfa, tana ƙoƙari tana wahalar fitowa, sai ka ce za ka taimaka mata fitowa, kana sa hannu sai ka tsige 'yan fuka-fikin da za ta iya tashi da su, ka gama da ita kenan. Amma da ka barta ta sha wahala ta fito da kanta, ta yi yawo da kanta, wannan fuka-fikin shine zai taimaka mata ta ringa tashi. Yaro yana kama da wannan ne. Saboda haka a ba yaro 'yanci, a ba shi dama, a sa mishi dokoki nagari, a ba shi tarbiyya sahihiya, amma wajen aiki a bar shi ya jarraba irin nasa na zamanin. Waɗannan suna daga cikin hanyoyi na salo da usulobin tarbiyya sahihiya da muke gabatar muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.